Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da ci gaba da karatu bayan hutun sallah. Kamar dai yadda za ku saurari karatu daga Sheikh Imam Abdul Fatai, wato sharhi akan mutuwar Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda aka fi sani da Dr. Jaki. So za ku dai ji ƙarin bayani daga bakin malam, kamar yadda yake cewa duk wanda ka ji an ce aniyarsa ta bi shi kuma kaga ana zagi ana ƙorafi, to aniyar tashi ba ta yi kyau ba dama kenan. Fatan za a yi sauraro lafiya.
Ta kowa aniyarsa ta bi shi. In ka ji mutum an ce aniyarsa ta bi shi yana surutu, to ina gani aniyan ne ba ta yi kyau ba. Ka fahimci zancen ko? Don mu kawai da abu guda ɗaya muke tuna shi. An fahimci zancen? Shi ne addu'a ɗaya za mu yi masa. Wannan addu'an da ya yi wa kansa na cewa baya bukatan taimakon manzan Allah, to Allah ya hana shi taimakon manzan Allah. Don kuma sarkin tauhidi yau wanda zai fara gamuwa da shi a kabari shine manzan Allah. Billahi zai an gudu ba asira ba. An fahimci zancen? An gudu ba asira ba. Yana shiga kabarin ba da Allah zai fara haɗuwa ba. La haula wala ta'ala, da manzan Allah zai fara haɗuwa, wanda ya ce baya neman taimakonsa. A tashe shi, a zaunar da shi. An bayan zancen ko? Sai mala'iku su ce masa, ma za ta kulu li hazar rajul? La ila kasan wannan kadai ya ishe shi. Ya ce baya neman taimakonsa. Inda ya ce fa ya a hakan ma ba a cikin gama gari ya kawo shi ba. Ya baya neman na Inyasi, baya nema na Sidi Abdulkadir Jilani, baya neman shi ne fa sai ya kawo shi a cikin gama gari. Bayan ya furta sunan ma'aiki sai ya ce to ƙarshe kenan ko? Wannan ba za mu manta da wannan ba har duniya ya tashi. An bayan zancen ko? To amma daɗin abin shi wannan da shi sai fara gamuwa a kabari. Kuna fahimci zancen? A tashe shi, a sa masa ruhinsa, a zaunar da shi, ga mala'iku suna zabaniyawa suna ɗauke da katon guduma. Idonsu kawai idan ka gani sai ka mutum ya sume. Tujjara masa ce, ma za ta kulu li hazar rajul? Ina ma akwai CCTV. Mai sakatare, na ce ina ma akwai CCTV da an sha mamaki. Bilal ya ce baya neman taimakonsa kuma shi ne farko zai gamuwa da shi a kabari. Kaga ai ƙarshen tauhidi, kaga bai san tauhidi ba. To yanzu dan na mana karatunsa da ya ce bai ya so ɗin nan su zama shaida ga mala'iku. Su zama shaida, kuma shaida mu shine shaidan mala'iku. Sai ka cire wannan abu.
Taimakon Shehu Usmanu kai na manzon Allah ba mu san taimakonsa. Ka karewar ta kenan. Ba mu san taimakon Abdulkadiri, ba mu san taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu san taimakonsa. Ka karewar ta kenan.
An bai zancen yanzu? Manzo Allah sallallahu alaihi an wuce da wani gawa sai ya ce wajabat. Ana wucewa sai aka dinga yi mutumin kirki, Allah masoyin manzan Allah, Allahu akbar, kai Allah ka. Sai manzo ya ce wajabat. Sai aka taho da wani kuma, ka wannan ai sinanne ne, la'ananne mara albarka, maki manzan Allah ne. Ya ce ma baya neman taimakon manzan Allah. Ba haka muka faɗa ba yau? Ba haka social media suka faɗa ba? Ko ba haka ba? Manzan Allah ya ce wajabat.
Ta wajaba. Bayan an wuce sai ka ce sullahi an wuce da gawawarki guda biyu, kowanne ka ce wajabat. Ba mu gane ba. Ya ce yabon da aka yi masa na kirki to aljanna ta wajaba a gare shi. Wannan shi kuma ya kushe shi da aka yi da mummunan hali, to wuta ta tabbata a gare shi. To yanzu dai wannan shaidan yau ita ce ta game duniya. Na baya son taimakon manzon Allah, Allah ya hana shi taimakon manzon Allah, Allah ya masa kaza. Wannan yau shi ya cika mala'iku da shi suka tafi. Har yanzu kuma gashi nan muna kara shaidu, har yanzu gashi muna sake ba da shaida akan abubuwan da ya faɗa, kuma akai ya mutu. Yanzu kun ji ko? To danna mana na biyu, danna mana na biyu. Billahi lazi kowa ya harshen sannan shi yake. Shi yasa sahabi ya ce yabon da aka yi masa na kirki to aljanna ta wani. Har yanzu kuma gashi nan muna kara shaidu.
Dan gidan Rasul Jarima ya rasu, duk har limamin Izala ya je ta'aziyya. Wani su mata kalmar su a hannu. A lokacin da fito na kalubalance su, na ce mutane kuke ce musu mushrikai, kuke ce musu kafirai, kuma ku je ta'aziyya. Ta'aziyya ba shine Allah ya gafarta masa ya masa rahama. Ba ku warware kanku ba. Na ce za a mayar muku da raddi, sai ga daga cikin kwarin Bauchi, 3 idiots din Bauchi ya fito yana musu raddi. Ku sha wasu shi ne mu kaga magana da faɗa ta zo ta tabbata. Bai hana duk sabanin da suke yi ba, suna kiran yan kadiriya mushrikai, yan Tijjani mushrikai, su je su haɗu a ƙofishin shugaban ƙasa, su rungumi juna, su yi hoto, su haɗu a ƙofishin gwamna, su yi hoto. Amma
Yaron Maulana Sheikh Ɗahiru Bauchi ne ya rasu, sai 'yan izala suka je ta'aziyya, sai yake cewa dan meye? Ya ce wanda kun ce musu kafirai mushrikai, yau kun je kun yi musu ta'aziyya kam, to me kuke nufi kenan? Wai kamar ta'aziyyan da suka je su da kamar sun musulantar da mu kenan ba. Amma kuma yau abin da ya sa na ɗauko karatun nan na yi shi da ban yi niyya ba, wai a Dutsen Tanshi ne a wani anguwa wani limami ya yi kudu, wai ya ce ya yi magana akan shi Dr. Jakin, wai suka ce za su kashe shi. Kaga daga nan ka san bai bar baya ba. Kuma bari muku in yi muku wata mukarana. A yau ɗin nan, a yau ɗin akwai wani batijja ne shehin malami ya rasu a Gombe. Ku je ku hau social media, ba za ka ga mutum ƙwaya ɗaya da ya zage shi ko ya ci mutuncinsa ba. Kuma ku je ku ga jana'izar, ba wai 'yan bola 'yan shara ba ne, mutane ne masu kamala, masu daraja, masu kima, su suka je suka yi masa sallah. Kuma abin takaici din, malaman izala na Jos din da na Kaduna wanda suke cikin Bauchi ba, ba wai wasu da wani area daban fa, ba mutumin kirki ƙwaya ɗaya da ya je ya sai akan gawansa. Ina wanda daga Kano, Kaduna, ina ne aka kawo ɗauki na tauhidi, ba mutum ƙwaya ɗaya da ya tashi ya zo jana'izar. Malam wannan fa shine fa izala. Sahun farkon in kana kallo yara ne kawai wanda irin ya halakar da su, ba su san gabar ba, ba su san yamma ba. Kasa yanzu kuma abin da aka ɗauka mutane, kar ku rudu da duk wannan abin. A'a, mutane sun taru. Yanzu da labarin tambaye ku, G-Fresh bai zo ya yi aure a garin nan ba? Ba a cika masallacin baban ba? To yanzu haka ne fa duniyar ta zama ba. An banza ce ko ‘yan neman labari ne da ‘yan social media wa don a ga irinsu ne ba. Tarkace ne ba. Yanzu wani ɗan fim ma wani ɗan iska zai rasu sai gani an je an taru. Ka gane ko? Wani ma mai mulki ne ko sallah bai yayi. Kana ji ko? Yana mutuwa a ɗauke shi a ce za a yi sallarsa a ƙofar fada, shi kenan sai a ji a taru. Saboda ka karkara ka rudu da wai jama'a, jama'an mutanen kirki ake nufi, kuma shi mutumin ya zama mutumin kirki. In mutanen duniya suka taru suka sallace mutumin banza, ba abin da zai amfane su.
Kun fahimci zancen? Idan mu a wanke tar yake. Ka bar zancen ko? A ai daren juma'a. A yana sallan juma'a ya mutu. So what? Ka raina wanda ya zo da juma'an, sannan kuma ka ce wai ranar juma'a za ta amfane ka. Da Allah in tambaye ku mana, waye ne ya ce in an rasu ranar juma'a za a samu falala? To shi din ka raina shi. Dala ina hankali a wajen mabiyansu. Wannan mun sa ne, ka gane ko? Dalili na biyu, mutane su yi mana uzuri. Yanzu su mutanen anguwan Jahon na Dutsen Tanshi da suka ce za su kashe, yanzu gashi nan yana cewa an je an yi wa mutanen Shan Ɗahiru Bauchi ta'aziyya. 'Yan izala suka ce wani yasa za su je su yi wa mushrikai ta'aziyya? Wannan ba shine abin da yake nufi ba. To mu dawo, akwai ma inda aka kashe. Sa mana bidiyo na gaba. Ka sa wani mai hoton shi ɗaya rubuci in shi ne kuma shi ke.
Ba shi ba ne.
Taron maulidi suke fa a shekaran jiya ranar Lahadi. Jirgi ya zo, bayan Allah ne ya musu ruwan bama bamai. Bayan sun zo kwashe yan uwan nasu ma ya sake dawowa. Wala duk wanda ce ga adadin da aka mutu ƙarya ne, wasu ce 100, wasu ba iyakar, wasu ma konewa suke ba ga nasu. Da kun san babban sharrin shi ne ke son faɗa. Yaudaran magoya baya da ake yi, mutum ya mutu wajen bidi'a a ce ya yi shahada. Wallahi tana abin da 'yan shi'a suke mutanen suke nan. 'Yan shi'a su El-Zakzaky su ɗebi magoya bayan su su je Abuja zanga-zanga, a harbe su a kashe, a ce ya yi shahada, don a ƙarfafa ma na bayan gwiwa su ma su je a kashe su irin wannan. To kaga yanzu abin da yake faruwa, waɗannan kaga maulidi da bid'a ne.
Ina ɗan uwanmu masoya manzan Allah wanda jirgin sojoji ya zo ya kashe su a wajen maulidi a Tudun Biri, yanzu wanda Maulana mai da wajen Tudun Maulidi, wanda har an gina musu babban masallaci a wajen. An fahimci zancen ko? Ya ce wai ku ji fa sharrin yan bidi'a, wai sun ce wai shahada suka yi, ma'ana wai sun mutu kafirai kenan ba. Yanzu dala wanda malaminka wannan shine akidarsa, dan limami ya haushi ma ya faɗi ra'ayinsa ka ce zaka kashe shi saboda Boko Haram ne ku? Inda bai yi ba ne aka yi masa maza ku ji haushi. Wannan fa shine rayuwarsa fa, a haka ya rayu fa. Yanzu mutum fa sama da 200 300 fa, wanda ya kafiri wanda bai sallah in ya ga wanda sai ya tausaya musu. Kai wayannan ko a gidan giya aka je aka zuba musu boma boman nan an ci alakinsu. A gidan giya jirgin soja ya je ya zuba musu bom ya kashe su, an ci halakinsu. Amma yanzu can ko balle musulmai masoya manzon Allah ba sun taru suna fati ba, ba sun taru suna zina ba, ba tun taru suna luwaɗi ba, sun taru suna yabon Allah, suna yabon manzon Allah, suna karatun Alkur'ani. A haka aka zo aka kashe su, kace su ba musulmai ne, sun mutu kafiri. Yanzu kuma wai wani ya zo yadda ya yi ɗin, limamin shi ma ya ce to ya mutu a banza, wai kuma wai ku ce za ku kashe shi. Yanzu akwai rainin hankali da ya wuce wannan? Amma wannan mu duka hujja ne a gare mu. Alhabisatu lil habisi, dama ai ba zai bar alkhairi a bayansa ba. Yanzu ba tukunan ba ku ga yanzu abin da yake faruwa su gidan alibai sauran, sannan ku jira shi ma. Yanzu kuma bari baku likit guda ɗaya, satan amsa, zai tafi ba shi da magaji, gidan haka zai wase, ba almajiri ƙwaya ɗaya na kirki a bayansa. Kuma wannan ka'ida ce ta Allah. Kullum ina buga muku misali, me yasa mu 'yan ɗarika idan shekinanmu idan suka yi wafati za ka gani ko nan da shekara 100 ne gidan baya mutuwa? Me yasa su idan suka mutu Shi kenan an shafe gidan, ba labarinsa, ba gidan malanta, ba komai. Allah ne ya faɗa. Wa maljidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tatahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Farada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Wa ma fa'altuhu an amri. Zalika tawilu ma lam taztatin alaihi sabra. Ni na faɗa. Allah ya ce wa amal jidaru, wannan kan da katangan da ya so ya faɗi, Hadir da Annabi Musa suka leke shi suka gyara shi. Fakana li gulamaini yatimaini, na yara ne guda biyu marayu. Wa kana tatahu kanzun lahuma, a ƙarƙashin akwai arzikinsu. Shi yasa Allah ya ce a ɓoye musu sai sun balaga. Kanzun lahuma. To me yasa aka kiyaye musu har aka zo aka tura annabawan Allah, annabin Allah da Hajir suka zo suka gyara? Me dalili? Wa kana abuhuma salihan, saboda babansu mutumin kirki ne. Dr. Jaki mutumin kirki ne? Saboda haka ya mutu a mushe, ya mutu a banza. Kuma wallahi ku rubuta ku gani, bayansa ba zai yi albarka ba. Amma ka dubi Shehu Ibrahim da yake zaga, shekara nawa yau? A bayanan ya fi shekara 50 kenan yanzu. Gashi nan wannan bayan wannan, wannan bayan, in ka je gidan kamar yana nan a ciki. Shehu Tijjani yanzu bayya duniya shekara nawa? 200 da ana neman 300. Amma jikansa kwanan nan ya zo maulidin kakansa a Nigeria, jirgi private shi kadai aka ɗauka aka zo, yana jiransa har kwanakin da ya gama yi kuma ya ɗauke shi ya koma. Amma jiya jiya gashi na Jafar ya mutu, ina baya? Jiya jiya Albani ya mutu, ina baya? Saboda baban nasu ba mutumin kirki ba ne. Amma zancen ko? Amma su wayan nan da yake babansu mutumin kirki ne, kai ku dawo da karatu. Ibn Kasir ya ce ba fa babansu mahaifi ba ne, ba albarkacin babansu mahaifi suka ci ba fa, babansu na bakwai, kakansu na bakwai, sun ci albarkacin kakansu na bakwai ne. A wasu tafasirin sun ci albarkacin kakansu na 12. To babban izinin shine nake so in gaya mana, wannan karatun da ka sallake shi sashi shi kawai wajen kaɗan ne za ka sa, ina cewa ka kashe ka kashe gaban, don labari ne sauran.
Wasu Allah ya jarrabe mu Ramadan biyu da suka wuce, duka kusan ban yi su a nan ba. Da Ramadan da na yi ta can a kurkuku da kuma da na yi ta wajen gudun hijira.
Allahu Akbar. Muryar marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi kenan.
Bari in sa wa ku a nan ku ji, ba ku ji shi sosai ba. Shi da kansa yana nuna wani izina nake so in nuna muku a mutuwa tashi. Ku ji daga bakinsa. Amma zan ce yanzu kamar shi kawai zan sa su daga nan.
Kusa Allah ya jarrabe mu Ramadan biyu da suka wuce, duka kusan ban yi su a nan ba. Da Ramadan da na yi ta can a kurkuku da kuma da na yi ta wajen gudun hijira.
Allahu Akbar. Muryar marigayi.
Kusa Allah ya jarrabe mu Ramadan biyu da suka wuce, duka kusan ban yi su a nan ba. Da Ramadan da na yi ta can a kurkuku da kuma da na yi ta wajen gudun hijira.
Allah.
Kuna fahimtar zancen? Kun ji zancen? Ramadan uku da Allah, biyu ɗaya Allah ya jarrabe shi. Ya yi a ɗaya, ya yi a kurkuku.
Ɗaya yayi a gudun hijira.
Duka kusan ban yi su a nan ba. Da Ramadan da na yi ta can a kurkuku da kuma da na yi ta wajen gudun hijira.
Allahu Akbar.
Sai Allah ya jarrabe mu Ramadan biyu da suka wuce duka kusan ban yi su a nan ba. Da Ramadan da na yi ta can a kurkuku da kuma da na yi ta wajen gudun hijira.
Allah.
Bai san hijirar da yake wajen nan? Ramadan biyu da Allah ya jarrabe shi. Ka fahimta ko? Ɗaya yayi a kurkuku, ɗaya yayi a gudun hijira, ɗaya kuma bai san a inda yake ba yanzu ya mutu. Tun da ya taba manzon Allah bai sake gamuwa da kwanciyar hankali. Shi ne yake so in nuna muku ana. Tun da ya taba Annabi Muhammad, kaga dai Ramadan na farko da ya taba manzon Allah a kurkuku ya gama shi. Na biyu a gudun hijira ya gama shi. Na uku shine yanzu wannan din bai san inda yake ba har Ramadan din ta wuce. Ka fahimci zancen? To wannan ai maganar makasa ba a ji shi ba. An fahimci zancen, bari a sake maimaitawa.
Sai Allah ya jarrabe mu Ramadan biyu da suka wuce duka kusan ban yi su a nan ba. Da Ramadan da na yi ta can a kurkuku da kuma da na yi ta wajen gudun hijira.
Allahu Akbar. Muryar marigayi da ta
Sai Allah ya jarrabe mu Ramadan biyu da suka wuce duka kusan ban yi su a nan ba. Da Ramadan da na yi ta can a kurkuku da kuma da na yi ta wajen gudun hijira.
Allah.
To kun ji ko? Wallahi tallahi mutum ya kiyaye taba mutuncin manzon Allah. Tun da ya ce baya bukatan taimakon manzon Allah, bai sake shiga hayyacinsa ba. Ramadan na farko a kurkuku ya wuce. Kaga dai a tashin hankali ne ko? Aka sake shi ya dawo, aka sake lalubarsa, ya fita ya bar Baucin gaba ɗaya, ba a san inda ya je ba, a ɓoye. Gwara prison din ma an san a ina yake. Shine ya ce Ramadan guda biyu Allah ya jarrabe shi, ɗaya a kurkuku yayi, ɗaya kuma a gudun hijira. Yanzu na ukun shine bai san ma inda yake ba har ya mutu. Kuma abin da zai baku mamaki, tun daga taba wannan ɗin bai sake samu kuma lafiya ba. A gurgunce, a saye, a saye, a saye, a saye yake tafiya. Har akwai juma'an da ya fita ya gagara sallah. Daga nan ya kwanta, tun da ya kwanta ba a sake ganinsa ba. Ba a sake ba wani mutum da ya je wajensa ya ce to gashi yau ya je ya ga dushen tanshi. Allah, yanzu wannan mutunci ne? Rashin lafiya kama a ɓoye take. Ka gane ko? Kaga ai yayi muni ne ko Allah ya sawwara siffan ma Allah kada ya sani. Ba abin da ba zai faru ba ba. Akwai wanda ba kafin su shiga kabari ma ana canja, Allah yana canja taswirinsu. Wasu suna shiga kabari Allah ya maida su jaki, wani alade, wani doki, haka ne fa. An bayan zancen ko? To saboda haka mu muna da yakini, wallahi azimu, billahi lazi la ilaha illa huwa, wanda ya taba mutuncin manzon Allah ba zai karasa lafiya ba. Muna da yakini wannan. Kuma muna da laifuffuka, amma muna da dalilai bila adadin. Bilal sai dai ka hakura kawai, malamin ka dan wuta ne. A to littafin Allah zai zama kariya? A'a, mu dawo mana. Duk abin da muka faɗa sai mun kawo maka kitabu wa sunna, ba barazana ba ne. Ka fahimci zancen ko?